Da Allah, waye da Allah.
Wallahi sai na shiga sufana zan ɗauka.
Kai, sufana warwa. Na gaya ma. Ba ai ka zo kai nokin.
Eh?
Kai nokin mana.
Ka ga can nokin ɗin fa a can na bar shi ba wannan na kwance wannan ba?
Yanzu dai me za a ɗauko ma?
Sukundire ba zan ɗauko sufana kai.
Sha nawa?
13.
To jira na nan ɗauko ma. Saboda kai kanka gaba ɗaya ba abin yadda ba ne. Yawwa.
Na tsaya.
Yawwa, to jira.
Kula.
Sha nawa?
12, ai 12. 12.
Haka ka ba ka da takamaimai ka gaya mun.
To na ce ma 12 na ce.
To na za ka tsaya a ɗauko ma. Ka tsaya a ɗauko ma.
Je ka ɗauke ka ɗauko.
Yawwa, ka tsaya a ɗauko ma. Kai!
Wallahi ba za ka gane sukundire ba.
Kai!
Na rantsa da Allah sai na ba ruwan ku kan wanda ya zo wallahi.
Kai! Wallahi
Ba dai eh wallahi. Ba dai rigima. Ah! Da Allah ya ki zo zo mana. A cikin yara na wallahi da ita za ka yi faɗa wallahi.
Yawa, bara haɗa na faɗa da mace.
Yawa.
Ko ke ki ga mi faɗan
Ya haƙe ni ai. Ni ba zan iya faɗa da kai ba wallahi.
Ki ga zo ki ga mi faɗan a ciki.
A wallahi ba kai isa ba.
Kaga. Kai.
Kar ka sake ka kada ni. Kar ka sake ka kada ni. Tun da gaba da kai ne kai ne mai kada. Ya haƙuri. Ya haƙuri.
To da na koma.
Haƙuri. Mai gadin mai ne. Shike na je ka ɗauka. Na ji. Je ka.
Wallahi da na mamuli.
Ai da nace ka je ka ɗauko.
Da na mamuli.
Billahi la ilaha illa huwa. Allah oga ya zo sai na gaya ma an kore ka. Allah ya wallahi.
An koruwa.
Kai.
Ba kai wanda banza maza kura irin ka mutum ya sa kamar fenti kore kamar yalo.
Kai kuma fa wallahi zai sa a rushe ɗakin.
Ya la.
Allah ya Allah ya
La ilaha illallah. Wai wala ya. Dan Allah, dan Allah, dan Allah baka sa a ruwa ɗakin nan. La ilaha illallah. Kai. Kai za ka sa ruwa ɗaki?
Wanda yake damun ka lafiya. Ya haƙuri.
Na haƙura.
An ga mutanen ku ne da kai bari ka koma.
Wai za ka sa ruwa ɗaki?
Na ce ka je ka ɗauka.
To.
Ba lallai ne ba nake jin aljanu da shi wannan. Wannan an yi ɗan iska. Kai ka ci uwarka, ka ci uwarka, ai da ba so nake. Wallahi sai ka shekara a ciki wallahi. Ja'iri, ai na ta ne. Wallahi kulle ka ne. Gobara ta mutu gaba ɗaya. Oga ku ƙyale shi ni na kulle shi. Ai da akai ka police station gwara a kira ma'aikata su zo, ma'aikatan mahaukata su tafi da kai. Saboda baka da mutunci. Wallahi ba zan kulle ka, wallahi ba zan buɗe ka ba. Dan iska.
Wai shi wannan ne dalilin kiran mu? Kana mai gadi kana wajen ɗan sai dare waye kai?
Ni ma dai haka na gani.
Shine ni ma abin da ban gane. Amma kuma dai menene na san baya wuce yan canji. Amma bari ya zo.
Yawa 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 gani yawa yawa, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawa, an haɗu ko?
Eh, an haɗu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yau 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 ke akan ɗani kike? Yawa, hai ko Allah. Ba kuwa ce wannan kenan. Yawa. A'a. Maru iyayen dabara dabara. Yawa. Kina ji na? Fara in faɗa abin da ke raina.
Da Allah kana natsuwa fitsari kake ji ne ka za ka magana ma.
Mun nan nutsi ne ko nuna wai na ɗaya muna kallon juna magana da za ta zo ba za ta zo ba.
Kai mu ka tsaya ka mana bayani.
Kai gilas fa kake nema ka ruye ko miro baka gada ba.
Yawa, dan wuya ko koriya kike. Har yanzu ana harkoki ban gane ba higa da fice ban gane me ake yi da ni ba. Yau ina jin ki.
Kana ji na?
Ina jin ki.
Ka kwantar da hankalinka.
Yawa.
Ko ma menene? Za a san yadda za a yi kuma za a gyara za a kiyaye.
Kuma yawa to dan Allah saboda an yi sintiri abubuwa ba a ban ba to gaskiya ba a bani ba wallahi za ta tahi. Kuma an bako ya zo a ringa sanar da mu da muke kula da higa da fice.
Na ji zan gyara.
Sannan ki da duwa lubiya.
Kai.
Mai gadi mai gadi Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah, Allah ya kaki neman sufana. Yawa kuma in kina sha'awar.
Kai da Allah ka mana shiru da an ga farar kala abu a ɗimauce.
Sai rabatsu kake yi.
Ya kai ya da a ce ma mayan maza kwara a ce ma mayan mata.
Kware kwa kware kwa.
Kai da Allah zo ka tafi da an ga farar kala an kama leƙe-leƙe. Ha.
A to kin bi so in zama wancan ne ina bin maza ne ba.
Wallahi kai dai ka fiye shinshine shinshine.
Ba kwaran ba matan ba. Don ban ma bi irin kuɗi ya kike gani.
Tukur mai gadi.
Ina na wannan abin nan ne saboda kwana biyu na kin baki sufana haya uku.
Ka tafi.
To, sufanuni nake aje su a can.
Na ce ka tafi.
To, yawwa ba.
Ido a mata. A tafi.
To, a da maza zan kare.
To tafi. Da an ga farar kala ana yi ana.
To kai, oga yana magana, oga yana magana, oga yana magana, oga ga mana.
Kai, Alhaji Allah.
Boloniya uban masu kuɗi. Kwana biyu ka buya ba a ganin ka.
Wai Eh wallahi tallahi.
kai Dubai rabona da kai. Kana nan dama?
Wallahi tallahi ina nan, kwanakin ba dai ma na je Abuja.
Eh.
Ina ga na kai wata ɗaya saboda na je wani business.
Okay.
To
ko wannan business din na ku kaɗan kulla.
Ah, na taɓa gaya ma business To wallahi Allah ya yarda dai abin yayi.
ɗin gaya ma ai. Ah to alhamdulillah. Ai in dai kana tare da gwamnati ma ai ka riga ka wuce.
Ah to ai gwamnatin ta mu ce.
Muloniya uban masu kuɗi.
Ai na shigo da na shigo nan na tsaya a banki bi sai na hango ka nace ah wannan kamar mutumi na.
Eh ai nakan zama a nan gurin saboda gareji na yana nan baya ai. Kai gareji na yana nan baya.
Kada in ce wani garejin nan lungu wata kwana inda mata suke da yawa.
Ana ce mai garejin mata.
To ai kwanakin baya mota na ta lalace, na kai motar gyara gurin. Suka ce wannan abun ya lalace, wannan abun ya lalace, duka na haɗa kuɗi na basu, na ce komai a yi, na tafi wajen wasu harkokina. Na dawo na ɗauki motar, na hau kan titi kenan kawai mota ta tsaya. Raina ya ɓaci. Sai na koma garejin na je na same su ina faɗa. Wai wata yarinya mace fa wata daga hannu ta mare ni.
A kai ta mara?
Ni ta mara.
Amma ba ta san waye kai ba shi yasa.
Ni sai na nuna musu ko ni waye.
A kai haƙuri ai Maloniya, ai tunda ka riga ka gaya min, ai an riga an wuce gurin. Ai aka ce ma mutunci anan ai kamar ni aka ce wa mutunci. Ka bari ni zan ɗau mataki da kaina. Muloniya uban masu kuɗi, ka yi haƙuri, ai ka wuce wannan, ka je ka tsaya kana ta rigima da wasu mata, ni zan ɗau mataki a kai.
Gaskiya dan uwa ba dan kai ba ko wallahi sai na wulakanta duk wanda yake gurin. Ba damuwa, amma saboda kai ne zan bar maganar nan.
Eh, na gode.
Wallahi saboda kai na bar maganar na barta.
Ba komai Assalamu alaikum.
wallahi banda kai.
Wa alaikum
assalam.
Alhaji wata fira na ji kuna yi wanda ta ja hankali na.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya lafiya ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Ya al'amura.
Alhamdulillah mun gode Allah.
Wato wata fira na ji kuna yi wadda ta ja hankali na.
To.
Wato Alhaji wannan matsalar da kake magana a kanta.
Ta Eh haka haka.
gareji. Wallahi ina da irin wannan matsalar.
To.
Iri ɗaya da taka.
Irin tasa kenan wadda ta faru da shi.
Irin tasa. Wato Alhaji akwai wani lokaci.
Na'am.
Amma na ji daɗi da ya zama gani ga mai garejin zan yi complain.
Na'am.
Alhaji ni ma na kai gyaran mota.
A garejin nawa.
A garejin naka.
Haka.
Sai zama gyaran da na kai gwara da akan lokacin da na je ɗaukar ta garejin.
To.
Saboda yadda take yi min ta ba a baya ba ta yi min kamar haka a yanzu.
Na'am.
So Alhaji na je zan ɗau mota sai na ji ta ba ta yi min yadda nake so ba.
Dole za
sai na yi complain. Sai ta ce ita ba ruwanta. Akwai wata yarinya wata yar figigiya haka.
Ita ce.
Yar figigiya. Wai Rabi ko Rabi jan wuya?
Rabi jan wuya.
Jan wuya.
Ni ban san sunanta ba.
Ta iya gyara kuma.
Rabi ko jan wuya?
Eh, jan wuya.
Yarinyar nan sai ta ce ai ban isan ɗau mota ba. Ce kamar ni ba zan ɗau mota ba.
Na'am.
Alhaji takaita maka sai da ta daki ƙirji na.
Kamar
kai mun kwala, tai mun kwala Alhaji.
Kamar kai yanzu mace da kirjinka.
Kai ma haka? Ashe ba mu kaɗai ta yi wa ba.
Ta karɓi sufana za ta ɓare mun kai.
Subhanallah.
Na ce ni ba za a yi haka da ni ba. Take na cire kuɗinta na ce gashi. Na ce amma ba zan ɗauki motar ba. Na ce kuma sai na ɗau mataki.
Gaskiya ka saka ci akan
To da Allah ni abin da nake so yanzu tsakanin tunda dai ka ga mun riga mun zama aminan juna. Da Allah ayi haƙuri wannan abin da ya faru ni kuma zan ɗau mataki akai. Dan ban san haka garejin ya lalace ba. Da na sani da tuni na ɗau mataki akai.
Alhaji garejin nan lalacewa ta wuce.
Akwai wakili da na bari a garejin ina ganin kamar yana iya ƙoƙarin sa wajen kula da abubuwa lamura suna tafiya ashe ba haka bane Audu Bijimi ko baka samu Audu Bijimi a gumba.
Audu Bijimi.
Eh Ayya shine matsalan.
ban samu Audu Bijimi ba. To amma me Alhaji ya kamata dai gaskiya ka ɗauka.
A za a ɗau mataki fa.
Saboda wallahi ko kamfanin ka ana yaban kamfanin.
A
to amma mu je yanzu mata za su lalata ma kamfani.
Gaskiya. A to gaskiya zan ɗau mataki yayi dan Allah ku yi haƙuri ni yanzu abin da nake nema alfarma abun ku shine ku yi haƙuri zan ɗau mataki da kaina akai.
gaskiya
Saboda ban san lalacewar ta kai haka ba.
Ai ta wuce.
Eh wannan shine ayi haƙuri da Allah.
Ai kana da daraja da mutuncin da a fuskoki alabai kamata kake aje irin wannan al'amuran.
Gaskiya gaskiya ne ba za a ƙara ba za a ɗau mataki akai.
Tawa ya sako babin hira, a girma mai ratawa ya nufa ko bai kai ba. Garejin mata, a garejin mata, garejin mata, a garejin mata.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir a ranar 16 ga watan Oktoba. Zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. A ranar 30 ga watan Oktoba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange Marhaba Plaza na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano. A ofishinmu da ke kan titin Zuru daidai ga dangi SKY Plaza Bene hawan farko shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Wanda Roso.
Mario.
Kai wanda Roso, harkar nan ni ban taɓa ganin tsaya irin wannan ba wanda Roso.
A haba Mario.
A ce rayuwa yanzu ina gaya maka wai a garejin nan kowa bai san mutuncin kowa ba, wani ma bai san mutuncin wani ba.
Wai baka san me ya faru ba ma?
Me ya faru wanda Roso?
Ina wata kyakkyawar yarinya da aka kawo ta garejin nan. Wai na je na zagaya baya ina koya mata aiki. Wai sai ga wannan munafukan yarinya.
Taimawo.
Wallahi.
Kai tsaka jin gaya maka wani abu, in dai ka samu dama ka buge ka tayi kawai. Ka san ni abin da yake damuna a harkar nan kwana biyu kuɗin ma ba sa su. Duk abin da ya kamata a samu ko rayuwar ta wannan ba ta yiwuwa, abin ya zama sai dai addu'a. Ni abin yana bala'i ma damuna yanzu.
Kuma ka san me yake faruwa?
Eh.
Sai ka lalubo ma karfan zaka fitar da shi. Wannan munafiki
A wannan ai dan iska, ai dan haramun ne, mai dan haramun ne, mai da ganin dan haramun irin mai gadin nan ba. Dan haram.
Mario uba yan iska.
Ni ne jagoran yan iska na ƙasar nan. Ko ka ce uban shagalulu, ko ka ce uban yan bariki, ko ka ce uban waye.
Allahu akbar.
Wai birkin nan baka ɗauko shi ba?
Bai ɗauko ba.
Malam.
Kana ji na bai ɗauko birkin nan?
Da kai nike.
To me ya faru?
Kai ma ka san kuma me ya faru.
Da Allah me ya faru?
To uwa ta ce, uwa ta ce ke.
Da kai nike. Yi man shiru, ba da kai nike ba malam, da shi nike.
To me kike kan?
Ko mami ne ni dai malam ka bani kuɗi na, na gaji.
Kuɗi take bi.
Ba da kai nike ba malam, da shi nike.
To da Allah ni ma magana me muke?
Wanda Roso ka san abin mamaki wanda Roso.
A'a.
Wai bariki ma yanzu bin bahin ta ake.
Eh ka biya ni bashi na.
To ba dai na ba da rabi ba. Ayi haƙuri. Ke ni fa billahi lazi dan fito in ga miki ne ni ban ji wajen daɗin sabgan nan ba ma fa kawai wahala ce. Ki yi haƙuri ni gaskiya kar ki ɓata min rai. Harka ce ta gareji muke kuma harkar nan da ke ka ba oga je mu fa kai ka san ba harkar ne da take. Ina baya. Duk abin da zamu yi da ke ki ke ma ki zo mai sirri haka kawai ki zo kina buɗe mun wannan a cikin gareji haka rayuwa take.
To ai na ji ka shiru.
Ke da Allah an shi wannan an shi wannan.
A gaskiya ban yarda ba.
Ki je gun yan gwangon ki sai ki anshi abin da zaki ansa tunda na fuskanci ke barikin ma bin bahin ta kike.
Mario.
An shi dole eh.
Mu faci abinci ba. Kar ka kai.
Je dabi.
Mario.
Eh?
Kinga.
Ba na kai ko da shi.
Hada da buta.
Dabi.
Wallahi.
Allah mata ta kare musu kajin aka je aka yi iskancin ma kuɗin ba zai wai ƙarfi aka sa.
Wallahi Wallahi ba zai fi ba.
Kin ga bai fi 200 ba. Ka wani kin yi asara a barikin taki ma wallahi. Biyan bayi ki ɗau kuloti abin nan murfin kuloti.
Haba, me haka kuma?
Oga, gashi nan ga abin da na cire da kace in cire a motar nan kuma gaba ɗaya gashi dole sai na je bakin titi, kuɗin mashin zaka ba.
Ban gane kin gani sofo ne ba. Wanne sofo? Na yi lissafi na sabon abu kuje ku saya ku sa kin kawo min wani banza abu kin ce min wani.
Wallahi oga ni ma ban sani ba shi na.
To kin samu wannan a ina ne?
Oga shi na gani a cikin motar.
Waye ya ce a sa sofo?
Wa'anda kace su kunce su suka kunce a ciki na.
Bakin titi in zaka je sai na baka kuɗi, ba za ka taka da kafan ki je ki abu da ya kamata ba.
Oga bakin titi yanzu mai ya hau yayi tsada, ta ya zan je da kafa?
Oga, alƙur'an ƙarya take, barauniya ce.
A'a.
Wannan abin da ka bayar sabon ta kai wa ɗan gwangwan ƙarya take, kar ka bata.
Kun gurin dan gwangwan ne ka kai wannan abu.
Kai ya zan yi ina magana da oga zaka ringa saka min baki.
Da ni da ke waye sama da wani, ni ne oganki ko kin ko kin so.
Wannan wani irin rashin mutunci ne. Ya maka kyau oga, dan Allah ba ni kuɗi.
Kar ka bata fa.
Idan na baka kuɗi ka je bakin titi, ba zan baka wallahi zaka kawo min wanda na baku. Sabo zaka kawo shi. Sabo zaka kawo.
Eh oga ba ni in je in dawo da wuri.
To ₦50 zai baka wallahi.
Me motar nan oga an jima zai zo ya karɓa.
Na gaya maka ₦50 zai baka zuwa da dawowa.
Oga cutar kai. Da ya kaji in gaya maka juyan bakin mai da kake gani wa'annan in ka je ayo alƙur'ani sun cuce ka, sai je su ebo maka kwaye kwaro. Akwai lokacin da suka ebo maka kunin kanwa, kuma kai ka ce wannan kamfanin za kai za.
Wannan gaya musu ba ABY ne ina.
Su to cutar ka suke. Barayi ne.
Kuna kawo wani abu nan.
Kin san Allah, kin san Allah. Billahi allazi oga kar ka canza.
Ba magana baka.
Kai wai da me naka a ciki ne? Wallahi ka kiyaye ni, Allah ka kiyaye ni a garejin nan. Wata ran sai na sauke maka mota akan ka wallahi.
Oga, dama ina son magana da kai. An daɗe ana cutar ka a gidan nan, an daɗe ana zaluntar ka, an daɗe ana duk wani abu ana kulumboto a kore ka. To ina son ƙara gaya maka wancan ɗan gwangwan ɗin sabo filti a leda wani injin hilo. Aka yi ta aka ce fa na dai.
Wannan wani irin wahala ne suna kawo min kuma. Wala tun lokaci wanda na gani ya yi parking a wurin. Na sani cewa saboda gareji nan ne ya bure wannan wuri.
Yawwa, ina son gaya maka.
Kuma na doka kaman suna doka ko tsofan salansa ko wani abu su kai.
Ko sabo fil kai ka bari kawai alƙur'an cutar ka suke. Ranka daɗe ka yi haƙuri ka je gurinsa kuma ka tabbatar masa da cewa ka sa ido sosai barayi sun yawa garejin nan. Uga giyan na fata ban matsala zo gani.
A'a baka hada shi daidai ba ne ba na ga.
Wai ke ina kuɗaɗen suka tafi ne? Abinci da rabi ya ƙare ba komai?
To wai duk ba an baki kuɗin ba, ni fa na san dai mutum Ya ci abinci a nan kuma bai bani kuɗi ba.
Me kika ba? Ki kalli ido na kike kin bani kuɗi, ina kuɗaɗen da kika ban, kuɗin da kika gani?
Kika ce rinka sa
Wa'annan kuɗaɗe na ne da na business na bayar aka bani.
Yau. Ke yan tasha. Allah ya waye mu gari. Daman so nake gari iwa yanzu mun miki rahin mutunci. Ni za ki je a gaban mai gida na ki ya gani?
Haka kace?
Haka nace.
Na je akwai kana da bakin magana ma?
Ke ko ga wani akai ki na fi ƙarfin ki.
To bari in gwada maka wani akai.
Gwada mini.
Ko kuma ke ma in haɗa da ke. Haka kace?
Eh.
Ba ni kuɗi na.
Na hana.
Ba ni kuɗi na.
Na hana.
Na rantse da Allah zan sauke ma abin da yake kanka.
Me abin?
Ba ni kuɗi na. Ba ni. Za ka ban ko sai na rabe ma kanka gida biyu ne. Ba ni kuɗi na. In baka ban ba sai na rabka maka, kamar kuɗi na gaya maka.
Sha ne na hana ki? Sha ne na hana ki? Ai zan bai. Dole in biya ki.
Irgo su. Nan ne mutsiyaci za mu zo za mu haɗu da kai. Ƙaramin ɗan iska. Sai na zo kuma har inda kake kuma sai ka biya ni kuɗi na. Ɗan tasha kuma kai ƙara bashi abinci na daga yau. Tunda ai ba tsintowa nake a titi ba.
Ya bacci mai ƙarfi shi ke sa a yi min shari. Kyan tafiyar nisa za ta yi in za a yi sauri. Duka macuci suna na tilas ya yi ƙauri. Garejin mata ba garejin daidai ba. Ga wata kyakkyawa ga wata can kuma mai ƙawa. Ga wata mai ƙwari zaune a garejin mata. Garejin mata, a garejin mata. Garejin mata, a garejin mata.
Ai gidana.
Wai ina ka shige ne kwana biyu bana ganin.
Wallahi wani gareji ne, garejin mata aka ɗauke ni wallahi duk gaba ɗayan su mata ne.
To shikenan.
Wallahi.
Kakata ta yanke saka. Yanzu kaga tunda Allah ya kaddara ka samu aiki dole ni ma ka kai ni
In je in ringa samun na kashewa.
Gaskiya ne.
Dan yanzu magana da nake maka na abinci. Na abinci wallahi ban da shi a aljihu.
Wallahi.
Abokina, tunda ka samu ai kaga sai ka ja ni ko?
Wallahi gaskiya ne.
Yawwa.
Wallahi kuma yanzu dai kaga matan ma dai duka suna gareji, yanzu kuma ba garejin zan koma ba. Da sai in samu jaka.
Me yake karanta maka? Haka za ka kare ko me yake karanta ma? An zan ku rege ko? Har ya yake yi ta kan shi yake kalle shi tsaf tsaf da shi a haka. Amma kuɗin abinci ya kasa biya, aikin garejin ma da ka samu ni ban ga abin da ya tsina na ma ba.
Allah ko ni na fa kai Allah kai.
Kuma za mu haɗu, ka san ba na yafa bashi.
To ta haɗa mana. Eduma duma kai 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 eduma duma.
Abokina. A to kai abokina dakata. Ko dai wannan magana ƙarya ce, ba ƙarya kake su nema ka shirya mu.
Kai kuma me haka da Allah kai na samu aikin mana.
To na sani kayan ma ko zuwa kai ka aro.
To ta ya zan aro da Allah?
To gashi kuwa.
Kamar ya aro ne yanzu ma haka zan je in ɗauko wani injin mota ne zan je in gyara.
Yanzu ɗin nan?
Ƙwarai ma kuwa.
To yaushe za ka kai ne yanzu?
Eh to yanzu dai ka gane kai gaba kawai, bari in je zan dawo. In ka je kawai za mu haɗu ni na yi nan.
A anya abokina da gaske ne kuwa?
Ka je kwari da
Gaskiya abokina na ganin wannan abu.
Garejin mata wa ya sako babin hira. A girma mai rata wa ya
Ki ɗaga can wurin.
Wai sai cewa kike in ɗaga in ɗaga na me kike me zaki yi da shi?
Da Allah can ki ɗaga min wancan mu gani.
Wannan
Wannan yayi nauyi. Wannan fita da shi aiki ne.
Eh, ja ya ɗauko ja zai ɗauke kenan.
Wannan ɗage sai cewa kike wani ɗaga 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 me zan ɗaga ko kuma ki gaya min me za a yi da shi kin kike.
A'a, in ba ku da ƙarfin ɗaga ma zan ɗaga muku. Me kuka banta ne a nan gurin?
Sukul direba ne.
Kai amma latsi ne kankanta su direba da za ta faɗa nan a ƙi ganin ta.
Ni ma dai haka na gani, wai sai cewa take in ɗaga mata in ɗaga mata.
Ina aiki ne ka gane sai ya zo ya faɗa a wurin.
Okay.
Ya ɗan yi haka ya fita a hannu.
Kaka da Allah in za a yi sata ba ya mun alaya ba, duk irin wannan layin mun san shi a gareji, daɗewar mu a gareji da gogewar mu da sanin yadda ake ɗauke kaya a canza guri guri. Duk mun sani, babu wani abu da ko wani wannan da ni ban taɓa ganin gareji irin wannan ba. Da ƙaramin da yaron da babban kowa so ike kare gareji kuma garejin sama ike. Dala ku tafi gurin aikin ku. Ku je gurin aikin ku tunda na gane ku. Ku tafi gurin aikin ku tunda na riga na gane ku. Ni ma ba bari fa zan ba. Wanda kuka zo ɗauke shi zan. Tunda Allah ya sa kun gano abin da za a ɗauka to ni kuma zan ɗauke. Wallahi ɗauke shi zan. Wayo Allah na.
Garejin mata wa ya sako babin hira. A girma mai ratawa.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kuma sun warke a cikin sati 2 garanti.
Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.